ke ɗauke da bayani akan ayyuka da idan mutum ya aikata su ana sa rai za su zama sanadiyya kuma su zama sababin shiga aljanna gare shi a ranar gobe kiyama. To yan uwa, akwai wani hadisi mai girman gaske wanda yana da alaƙa da kalmar shahada, ma'ana cikawa da kalma ta tauhidi. Mutum ya cika da imani yana mai tabbatarwa har cikin zuciyar shi da bakin shi cewa ya tabbata babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Lallai wannan cikawa cikawa ce mai matuƙar girma wanda yana da kyau ya zama wajibi mu dinga addu'a Allah ya azurta mu da ita. Kuma wannan hadisi hadisi ne wanda Mu'az dan Jabal ya rawaice shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗin shi, haka kuma Malam Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'i Saghir, wato hadisi ne karɓaɓɓe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance ƙarshen maganar shi a wannan duniya ita ce la ilaha illallah, ya cika da imani, ya furta wannan kalma yayin da zai rasu, zai bar duniyar nan, to wannan mutum kamar ya shiga aljanna ne. A ranar gobe kiyama zai shiga aljanna, Allah ya ba shi ita saboda ya cika da kalma ta imani. Yan uwa, yana da kyau mu sani wannan kalma ta imani, ta kalmar shahada, ba kowa ba ne yake dacewa da ita sai wanda a rayuwar shi ya yi aikin da ke nuna lallai da gaske ya yi imani da ita. Saboda haka maganar irin karatu da muka ji da ana yi, ana wai koya wa mutane faɗin la ilaha illallah, cewa in ka je kabari ka amsa tambaya kaza, za a tambaye ka kaza, ka ce kaza ne kaza, Allah shine Ubangiji na, ko kuma a dinga koya maka kalmar shahada saboda wai in ka zo mutuwa ka faɗe ta. Wannan abu bai da wani asali. Babban abu shine mutum shi ɗin ya riƙe ta yana furta ta, kuma ya yi imani da ita a cikin zuciyar shi, kuma yana aiki da abin da ta ƙunsa, yana lura da abubuwan da suke iya warware ta ko su kawo mata tawaya da naƙasu. To idan mutum ya rayu akan haka, to dama Allah shine mai tabbatar da mutane. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki shi ke tabbatar da waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai da magana ta gaskiya, magana tabbatacciya tun a nan duniya da kuma lahira. Sawa'un wurin mutuwar shi ne Allah zai tabbatar da shi da wannan kalma, sannan kuma kabarin shi ma Allah zai tabbatar da shi wurin amsa tambayoyi, sannan a lahira ma Allah zai tabbatar da maganar shi, zai kasance ya karɓi ayyukan shi. Kenan tashi tsaye da dagewa gurin kula da ita kalmar shahada da abin da ta kunsa shi ne zai taimaka wa mutum cikin ikon Allah. Ba wai kawai ka haddace ta ba kuma kana aiki saɓanin ta. Saboda dama mutane na zuwa su rasu ɗin, wasu ba su faɗin ta. Saboda haka shi dacewa da faɗin ta wato daga Allah madaukakin sarki yake, sannan kuma da kuma irin tashi da dagewa tuƙuru gurin aiki da abin da ta kunsa. Saboda haka yana da kyau mu tabbatar da tauhidi a rayuwar mu, mu tabbatar da Allah ɗaya yake bai tare da abokin tarayya, sannan kuma mu bi shi sau da ƙafa yadda ya kamata, mu ƙaurace ma dukkan wani nau'in shirka, manya-manyan shirka da ɓoyayyun shirka, ƙananan su irin su riya masu hatsarin gaske wanda ana kiran su ƙanana ne saboda waɗansu ba su kulawa, sai su dinga gani kamar ba wani abu ba ne, sai shaiɗan ya shiga musu ta nan ya ɓata musu aiki. Mutum mu yi ƙoƙari mu nisanci irin waɗannan. Sannan abin da ya shafi camfe-camfe da zuwa gurin bokaye da neman taimako gurin wanda ba zai iya taimakon mu ba, da neman agaji da kai koken mu gurin wanda ba zai iya taimaka mana ba. Abin da Allah madaukakin sarki shi ne zai iya, mu tabbatar Allah ne muke yi ma haka. Duk wa'ancan kada mu kai koken mu zuwa gare su, mu yi tawakkali ga Allah madaukakin sarki. Duk waɗannan su ne suke tabbatar da muna samun haƙaƙuwa da tabbatuwar kalma ta la ilaha illallah. To a haka sai a yi sa'a mutum ya dace da cikawa da imani, wato a yayin da zai bar wannan duniya kenan. Allah ya sa mu dace. Sai kuma hadisi na gaba daga cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam da ke mana Bayani akan sabubba na shiga aljanna. Akwai wato neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki a koda yaushe. Allah ya mana umarni akan haka. Sannan bayan Allah manzanni sun yi ta umarni da cewa a yi ta neman gafaran Allah. Annabi Nuhu yake cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yake cewa mutanen shi wato ku dinga neman gafaran Allah dan shi mai yawan gafara ne. Sai gafarta muku sannan ma ya yalwata muku a rayuwa, ku samu ruwan sama mai yawa wanda kuma zai amfane ku wurin shuke-shuke da al'amuran rayuwar ku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hatta ƴaƴaye ma da dukiya sai ku ta samu sakamakon istighfari. Sannan ku samu wato ƙoramu suna gudana ko ta ina, gari ya kyau ya ban sha'awa idan kuka riƙe istighfari. Dukkan manzanni gabaki ɗayan su suna umarnin al'ummansu da neman gafaran Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ɗin ya yi ta umarta mu da neman gafaran Allah. Shi ma ɗin duk da yake shi ba mai laifi ba ne, amma yana neman gafaran Allah a koda yaushe. Sahabbai sun tabbatar da haka. To akwai wani neman gafaran Allah wanda yake shugaba ne, jagora ne, sayyidul istighfar ne a cikin dukkan wasu kalmomi na neman gafaran Allah da za a yi amfani da su, saboda ya kunsa dukkan wasu kalmomi da ake buƙata wanda yake suna nan a cikin shi kuma sun haɗe komai da ya kamata a ce mutum ya ambata a yayin da yake neman gafara, yake istighfari ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan addu'a kuma ita ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Ya Allah, kai ne ubangijina, babu abin bautawa da gaskiya sai kai. Kai ka halicce ni ya Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ni bawanka ne. Sannan ya Allah, wa ana ala ahdika, ya Allah, wa wa'dika mastata'tu, ina kan alƙawarinka da dukkan wato abin da ka ce a bishi na wannan wato koyarwa na musulunci, abubuwa da kai alƙawari ka ce a yi kaza za ka ba da lada kaza, umarni da kai ka ce a yi kaza kar a yi kaza, da tsarin da ka shimfiɗa ka tsara mana a rayuwa, ya Allah, ina kan shi, ina ƙoƙarin bi daidai yadda zan iya, ya Allah Maɗaukakin sarki. Wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya Allah, ina roƙonka, duk da yake ina ƙoƙarin bibiya na abubuwan da ka ce a bi a yi aiki da su na addinin ka, sannan kuma wato a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ayyuka da kila zan aikata wanda yake na laifi, wanda yake ya saɓa wa abubuwan da kai umarni da shi da zan iya samun santsi in faɗa cikin kuskure. Ya Allah, ina neman gafaranka, ina neman tsarinka daga irin waɗannan ayyuka, kamar ina cewa ne Allah ka yafe min. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah, ina tabbatarwa da cewa na yarda da ni'imomin da kai mun, ka cika min ni'ima ya Allah. In lafiya ce Allah ka bani, ka bani ƴaƴa, ka bani kuɗi, ka bani kwarjini, ka bani ilimi da dukkan waɗansu abubuwa na ni'ima da baiwa da falala da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutum. Mutum zai ce ya Allah, na tabbatar da cewa ka yi min waɗannan ni'imomi kuma ka cika min. Sannan ya Allah, wa abu'u bi dhanbi, Allah, ina tabbatarwa, ina itirafi, ina nuna lallai na sani kuma na san na aikata wasu daga cikin laifuka, ya Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka ya Allah, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min abin da na yi laifi. Ya Allah, ka gafarta min abin da na yi na laifi, domin babu wani mai yin gafara sai kai. To wannan istighfari tana ɗauke da kalmomi masu girma masu daraja, wadda ita kanta idan aka ce za a yi sharhinta kalma kalma, jumla jumla, gaba gaba, to za a fitar da waɗansu irin fiƙihu da waɗansu irin darussa masu yawa waɗanda yake abin lura ne. To yana da kyau yayin da muke karanta wannan istighfari mu dinga halarto da ma'anan da ke cikin shi, kuma muna jin cewa haka yake, ba wai muna faɗi ba, ba mu san me muke faɗi ba, sai kasance abin ba zai mana amfani ba. Kuma wannan hadisi da aka samu wannan istighfari a cikin shi hadisi ne ingantacce wanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, an rawaice shi daga sahabi Shaddad ibn Aus da kuma Abu Hurairah. Sannan ya jama'a, daga cikin falalar wannan wato istighfari, sai bil istighfar, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man qalaha min an-nahari wa huwa muqinun biha Sai ya rasu, to wannan mutumi dan aljanna ne kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda ya faɗi wannan istighfari a wani lokaci na dare, kuma yana mai yaƙini, yana mai imani da abubuwan da yake faɗi na ma'anar wannan istighfari, sai kasance ya rasu kafin gari ya waye, to shi ma wannan ɗan aljanna ne kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan ya kyautu idan mun haddace wannan istighfari, to mu ƙara sanin muhimmancin shi, mu dinga yawaita faɗin shi safe da maraice. Sannan kuma in ma ba mu haddace ba, lallai lallai ba mu ga ta zama ba ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu nemi shi wannan istighfari gurin malamai su gaya mana, mu dinga karanta shi mu haddace, ya zama lazimin mu ma a koda yaushe muna yawan karanta shi don mu samu dace da wannan garaɓasa da ke ciki. Amma kuma fa dole mu samu yaƙini akan abin da muke faɗi, muna imani da shi. Allah ya ba mu dace. Daga cikin sabubba da dalilai da wato ayyuka waɗanda idan an aikata su za a samu aljanna a ranar gobe kiyama, ya bayan Allah, akwai waɗansu ayyuka manya-manya da suka shafi ciyar da mabukata da kuma yawaita sallolin dare na filfili da tahajjudi da abin da ya shafi sada zumunta da kuma yawaita sallama a tsakaninmu, ya bayan Allah. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Salam, Allah ya ƙara mishi yadda. Kuma wannan hadisi yana nan a cikin Jami'u Tirmidhi, sannan yana nan a Sunan na Ibn Majah, sannan kuma wannan hadisi ingantacce ne. Abdullahi dan Salam yake cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina injafala ilayhi an-nas, faqila qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, faji'tu fi an-nas li'anzura ilayhi. Abdullahi dan Salam, kafin ya gaya mana wannan hadisi da waɗannan abubuwa masu girma da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake ba mu labari, yake mana shimfiɗa, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, kawai ana samun labari gari ko ina labari ya je kwararo kwararo, sai mutane suka dinga fitowa da sauri, ana ta ƙoƙarin a je a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina kenan, al-Ansar. Saboda haka sai shi ma ɗin da ya samu labari ya ji ana cewa Annabi ya zo, shi ma sai ya fito tare da mutane. Da ya fito tare da mutanen nan, kawai yana zuwa sai yake cewa falamma istabantu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Kawai mutane kowa yana abin da ya je a gurin, yana ganin manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu suna tambaya, wasu suna tarbashi, wasu suna mai hidindimu. Shi yana zuwa wannan guri, Abdullahi dan Salam sai ya ce kawai sai na lura da yanayin fuskar shi, ina kallon shi kawai na ji ya kwanta min a rai, na samu nutsuwa, na tabbatar da cewa wannan fuska ba ta yi kama da fuska ta maƙaryaci ba, lallai wannan manzo ne na gaskiya. Kada mu manta, yana daga cikin malamai na Banu Isra'il waɗanda yake suna da littafi a Taura da su Injila, duk suna da labarin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan ya ƙara samun nutsuwa ne akan nutsuwar da yake da ita. Saboda haka sai yake cewa menene abu na farko da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan majalisi da ya je? Fa kana awwala shay'in takallama bihi an qala ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu ta'am wa silu al-arham wa sallu bil-layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Yake cewa abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗi a wannan majalisi da na ji shine manzo yake cewa ya ku mutane, afshu salam, ku riƙa wato yawaitawa kuna faɗaɗa sallama a tsakaninku, ku dinga gaisuwa ta addinin musulunci, kuna assalamu alaikum, ko ku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ku ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk yadda ka cika, iya irin lada da za ka dinga samu kenan. Manzo ya faɗaitar da mu akan haka. Sannan idan muna yawaita sallama nan tsakaninmu, to kuma mu dinga ansawa da sallama mu kanmu ɗin, mu yaɗa ta a haka. Kada a yi maka sallama ka ce barka dai, ko ina wuni, ko yawwa. Yana faruwa haka. Lada ne za ka samu, kana wato yi maka kanka na ƙasu kenan na lada, ka amsa sallama. Idan aka Suna nan da yawa. Wani bai da abin da zai ci a wayewar gari, sannan gari ya waye bai da abin da zai ci da daddare. Suna nan da yawa kuma an san su. A yi ƙoƙari a taimaka ma irin waɗannan mutane, a ciyar da su, domin menene? Fi kulli kabidin ratbin sadaqa. Kowace hanta wadda yake wato jiƙaƙƙiya, ma'ana wadda take da jini tare da ita a jikin ɗan adam, ba ma ɗan adam ba, kowace dabba ce mutum ya ciyar da ita, to akwai sadaka da zai samu. Balle a ce ka ciyar da ɗan adam wanda yake mabuƙaci, yake cikin yunwa, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya sakanta maka, kuma kai ma ɗin ya ciyar da kai daga cikin ƴaƴan itatuwa na aljanna. Saboda haka a yawaita ciyar da miskinai da mabuƙata, a riƙa ba su hatsi, a riƙa ba su kayan abinci, ana wadata su da shi, ana ba su kuɗaɗe da za su sai abin da za su ci, ana gayyato su kuna cin abinci tare da su. Duk wannan ayyuka ne masu kyau, masu girma da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗaita a kai. Sannan kuma yake cewa wasilul arham, ku riƙa sada zumunta ya ku bayan Allah. Lallai zumunci wato babban abu ne jama'a, wanda dole ne mu lura da shi. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah madaukakin sarki ya ce yanzu shin kun yi kusa a ce kun juya baya, sannan kun yi ta ɓarna a bayan ƙasa, sannan kuma ku riƙa yayyanke zumuntarku? To fa idan kuka yi haka, ku sani kun doshi hanya fa ta halaka ce, ta la'antar Allah. Duk wanda ya haka, su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya la'ance su, ya kurumtar da su, ba za su ji gaskiya su ba, sannan ga su suna da ido ba za su gani da shi ba bayan Allah la'ance su. Wannan ke nuna mana wa'id, girman laifi na yanke zumunta. Dole ne mu kula da zumuncin mu daidai gwargwado ya bayan Allah. Ko da da sallama ne, mu tashi kuma mu ziyara. Idan muna da abu a hannu, mu kyautata, mu ba ƴan uwanmu da makusantanmu da muke da zumunci da su, mu kyautata musu, mu ba su kuɗi da za su amfana da shi a rayuwa, mu ciyar da su, mu kyautata musu. Ko da ba abin da za ka ba su, ka je in kana da hali, ku samu ku zauna ku yi farin ciki. Su kuma ƴan uwa idan an ziyarce su, ko da ba a ba su wani abu ba, kada su ce wani marowaci ne, bai ba mu komai ba, ba su san sirrin shi ba. Ya kasance babban manufa dai a yaɗa wannan zumunci, a ƙarfafa shi da ziyarce-ziyarce. Waɗannan abubuwa masu daraja ne, za mu ji sakamakon shi daga ƙarshen hadisin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa sallu bil laili wan nasu niyam. Sannan kuma da daddare ya bayan Allah ku yawaita salloli yayin da mutane ke bacci. Mun riga mun san yadda dare yake, lokaci ne na nutsuwa, lokaci ne da gari ya yi shiru, gari ya yi danshi, babu rana. Kila kana cikin fanka, kila kana cikin AC, kila kina kwance kan gadonki mai taushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tashi a yi sallah da daddare lokacin da mutane ke baccin nan, saboda wannan sallah tana da girma, tana da daraja. Duk wanda ya yi waɗannan ayyuka da muka ambata, na daga yaɗa sallama, na daga ciyar da mabukata, na daga sada zumunta, na daga sallolin dare na nafilfili, Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tadkhulul jannata bi salam, za ku shiga aljanna cikin amincin Allah madaukakin sarki, ma'ana za ku samu gidan aminci kenan. Saboda haka yana da kyau mu lura, mu kula ya bayan Allah, Allah ya ba mu dace. Sannan hadisi na gaba daga cikin hadisai da idan an yi riko da su da abin da suke koyarwa za a samu shiga aljanna a ranar gobe kiyama, akwai faɗin Allah madaukakin sarki, akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda hadisi ne na Abu Hurairah kuma yana nan a cikin Bukhari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhulu aljannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan yana mana bayani ne akan muhimmancin riko da sunnar shi da muhimmancin sanya shi ya zama jagora, ma'ana duk abin da za mu yi, za mu yi yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar ne, za mu bi sunnar shi, ba za mu bi hanya ta ɓata ba, ba za mu bi shiryarwa da koyarwa ta wani mutum daban ba ko ta wata ƙungiya wadda yake ta fanɗare, ta bauɗe, ta karkace daga hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo yake cewa ƙi shiga aljanna bayan irin wato abin da muka ji an karanta mana kuma muka sani na daga ni'ima da ke cikin aljanna, a ce kuma mutum ya zo ya ƙi shiga? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai haka ne, akwai wanda ba zai shiga ba shi da kanshi. Yake cewa babban abu shine duk wanda ya biyayya gare ni, to wannan zai shiga aljanna. Duk kuma wanda bai biyayya gare ni bai saba umarni na ko ya bin sunna ta, to wannan shine ya ƙi. Kamar mutum ya ƙi shiga aljanna ne da kanshi. Muna fatan Allah ya kiyaye mu kuma Allah ya tsare mu. Wannan ke nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu bibiyi asalin aƙida da asalin hanya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rayu a kanta kuma ya mutu a kanta. Mu yi ƙoƙari mu bibiyi hanya da sahabbai suka rayu a kai, saboda irin rayuwar da suka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Manzo shi yasa yake cewa khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzo yake cewa mafi alkhairi shine karni na da na rayu a ciki, sai waɗanda suka biyo su, sai waɗanda suka biyo su. Kaga kenan idan kana so ka yi rayuwa irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bi sunnar shi, to lallai ne akwai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bibiyar yadda ya rayu, ga hadisan shi ana karantawa, ga malamai na bayani, alhamdulillah, ga sahabbai sallallahu alaihi wasallam sun koyar. Amma a zo a ce ga wata hanya ta zo daga bayan sahabbai wadda ba a san da ita ba a wancan lokacin, ka ce ita za ka bi, to lallai in ka bi irin waɗannan aƙidu ka nuna ba ka san aljanna kenan. Allah ya kiyaye mu, kuma ba za ka shige ta ba. Saboda haka dole ne mutum ya so aljanna kuma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin samun aljanna kenan a ranar gobe kiyama. To kuma ƴan uwa, an fara nuna min alama cewa wato shi wannan.